Ga wannan labarin a gurguje kuma a taƙaice. 'Yan takarkaru ƙwaya 400 ne a faɗin jihar Kano suka shirya domin tsayawa takarkarin kujerun shugabancin ƙananan hukumomi a faɗin jihar ta Kano. Zuwa yanzu wata ƙididdiga da ta fito kan 'yan takarkarin da suka shirya tsayawa takarar kujerun shugabancin ƙananan hukumomi a jihar Kano ta bayyana cewar akalla 'yan takarkaru ƙwaya 400 ne suke zawarcin kujerun ƙananan hukumomin jihar Kano ƙwaya 44. Daidai lokacin da hukumar zaɓe a jihar Kano ta ƙara matso da wa'adin gudanar da wancan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a gudanar a jihar Kano. Kuma wannan yana zuwa duk da zarge-zargen da al'umma suke yi na cewar akwai yiwuwar gwamnati ce za ta zaɓa ta tantance waɗanda take ganin su ne nata, ta kuma tsayar da su takara a jam'iyyarta tare kuma da ba su kujerun. Inda a hannu guda kuma jam'iyyar hamayya ta APC 'yan takarkarinta su ma ke ci gaba da shirye-shiryen fitowa takara duk da tsadar fom ɗin da aka ayyana akan naira miliyan 10 kowane fom ɗin takara da za a sayar wa ɗan takarar kujerar ciyaman a jihar Kano. Kamsiloli kuma naira miliyan 5 5 na fom ɗin na gani ina so. Amma dai yaya kuke kallon wannan al'amari zai kasance? Kazalika ya ku al'ummar jihar Kano, wane ne zaɓin ku a ƙaramar hukumar ku a wannan zaɓe mai zuwa? Wa kuke fatan ya samu nasara daga kuma wace jam'iyya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.